Wallahi wannan yajin aiki an samu shi akan harajin da zamu ringa biya, mu kuma mun gaskiya ba mu iya biya akan abin da suka faɗa ba. Shine muke so dai muna neman sassauci akan abin da aka ce zamu biya, a sassauta mana akan abin da aka kudura mana, saboda mu ma muna neman na abinci ne akan dukiyar nan, ma ba ta mu bace. Mu ma muna neman sassauci da rangwanta mana dai, saboda mu ma da harkar nan da ita muka dogara, ko ba ka ita ce madafan mu ba. Kaga babu wannan harkar, kaga za mu shiga cikin wani hali, bamu da hanyar da za mu shiga mu ci abinci kenan.
Rana ta biyu kenan wadda matuƙa baburan a daidaita sahu suke ci gaba da gudanar da yajin aiki a faɗin jihar Kano, sakamakon saka musu dokan biyan kuɗin haraji da gwamnatin jihar Kano ta yi na biyan ₦100 a kullum. Sai dai a wani ɓangaren kuma yajin aikin ya haddasa matsaltsalu da dama ga mutanen jihar Kano, musamman 'yan kasuwa, ɗalibai da ma marasa ababen hawa, inda suka ce suna fuskantar wahalhalu da dama na tafiyar ƙafa, wanda ya haddasa musu makara na zuwa wuraren harkokinsu na yau da kullum.
Amma gaskiyar lamarin mun shiga matsala sosai wallahi saboda rashin wannan adaidaita sahu. Magana ta gaskiya, ya kamata a taimaka a san me ya kamata idan Allah a sulhunta wannan abubuwa dai mu samu dai kowa ya dawo kan abin ya taɓa kasuwanci abin sosai wallahi.
Da Allah muna roƙon gwamnati ta taimaka mana, yaji da sahu ya shafe mu. Muna da yara, 'ya'yanmu, mu 'ya'yanmu marayu ne, mu muke tallafa 'ya'yanmu. Mun zo kasuwa, muna wata misalin ƙarfe 6 muke fitowa mu zo kasuwa. In mun zo zuwa 8 mun koma gida zuwa 8:30, amma yau gashi har ƙarfe 9 ba mu samu mota zuwa unguwarmu ba. Muna fama da matsala ya mu ya dan dinshe. Yanzu ma zo an ƙara wannan rashin abu. Dan Allah gwamnati ta taimaka mana albarkacin ƙananan yara.
A jiya Litinin da aka yi zaman sulhu tsakanin shugabannin direbobin a daidaita sahun da kuma shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, wato Karota. Amma ba a cimma wata matsaya ba ta samun sulhu a tsakani, inda suka jaddada ƙudurinsu na tabbacin biyan kuɗin haraji ga kowane direban a daidaita sahu a faɗin jihar Kano. A yau kuma Talata ne ake sa ran sake zama na biyu domin samun sulhu, ciki har da ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano, wato NLC, domin shawo kan wannan al'amari saboda gujin fusatar waɗannan matasa.
Sunana Malam Daushe masu ruwan da baibayi dan gidan Sahura mai dan waken nan. Dan kallon shirye-shiryenmu ku biyo mu.
S Tsafta TV.
Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu. Kuna danna ƙararrawan nan, duk wani sabon shiri zai faɗo tsindim ku gan shi.